بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 5 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 19 da wata na 11 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Izziyya a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda a kowane mako a daidai wannan lokacin muna karatu halka ta wannan littafi mai tarin albarka. Kusan wannan shine darasi na 28 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka a rayuwar mu. Allah subhanahu wataala ya sanya abin da muke karantarwa rin fada ya zama to silar tsiran mu a wannan duniyar da gobe alkiyama. Allah ya sanya a ma'aunin ayyukan mu nagartattu. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu. Muna nan cikin fasalin zakka. Sati biyu ko uku da suka gabata duk karatun mu akan zakka ne. Mun yi zakka ta dabbobi tun daga kan raƙumi, shanu, kuma tumaki, da ma abin da ya shafi zakka ta noma, da kuma wanda ya kamata a baiwa wannan zakkar. Yau za mu riha akan nau'i na uku na zakka, shine zakka ta abun nan ta kuɗi, ta zinariya. Wannan ita ce za mu yi karatu akai. Nawa ne idan mutum ya tara zinariya garam nawa ya kamata ya fidda mata zakka? Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma kuɗi in sun kai nawa ake fidda ma zakka, kuma nawa ne ka san Allah subhanahu wataala a cikin wannan abu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malike cewa faslun yajuzu ikhraju adh-dhahabi anil warqi wal warqi anil dhahabi wa tajibu niyyatu az-zakati wa tafraqatuha bil mawdi'i alladhi wajabat fihi. Malai yana mana bayani akan abun da ya shafi zakka. Yace ya wajiba, ya dace, yajuzu ya dace, ikhraju adh-dhahab, a fidda zakkar abin da ya shafi zinariya, anil warqi, akan abin da ya shafi kuɗi. Idan mutum kuɗi ne gare sa sai ya sarrafa su, zinariya ce gare sa sai ya sarrafa ya fitar da kuɗi. Kuma ka in kuɗin ne gare ka zaka iya fitar da zinariyar. Shine abin da malai yake faɗa. To zinariya, abin da musulunci ya karantar, kakin a fidda mata zakka dole sai ta kai kilo gram 85. Idan mutum ya mallaki zinariya gram 85, a lokacin ne zai fidda mata haƙƙin Allah subhanahu wataala a ciki. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ya mallaki kilo 85, asalin ma ayi kafin wannan lokacin, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, abin da ake lisahi ayi da mazaka shine zakka ta kuɗi, ana lisahi ne da kuɗi, ana lisahi ne da abin da ya shafi zinariya, wanda har yanzu in zaka fidda zakkar kuɗinka akwai buƙatar ka san nawa zinariya take a kasuwar ƙasa da kake rayuwa akai. To a wannan lisahin ne zaka yi amfani da shi wajen ka fidda zakka. Ita kuma zakkar zinariya muka ce nisabinta shine gram 80 da 80 da gram 85. Zinariya sai ta kai gram 85 a lokacin zaka fidda mata zakka. Ina fatar mun fahimta. Mafhum?
Idan suka yi ƙasa da kilo gram kilo 80, gram 85, to babu zakka a kansu. Kamar da muka ce raƙumi idan bai kai biyar ba, ba fidda masa zakka. Haka idan abun da mutum ya noma bai kai khamsu aswaq ba, bai kai sa'i 60 ba, ko duk sa'i ai sa'i 60 ne muka yi bayani, wanda shi zai ba duk sa'i kilo 2 da rabi. To in bai kai kilo 2 da rabi ba so 60, ba a fidda masa zakka, babu zakka a cikin, sai dai mutun ya ba da a matsayin tatawwi, a matsayin sadaka, ba zakka ba. Ina fatar mun fahimta. To haka ita ma ita kanta abin da ya shafi zinariya, to mutum ba zai fidda ba sai in ta ga kilo 85. To wace zinariya ce ake fidda ma zakka? Nan ne tambayar. Zai ce wanda ake kasuwanci da ita, wanda ake kasuwanci da wannan zinariyar. Duk zinariya ake kasuwanci ta kasuwa ce, tana ka kuɗi, ana saye da sayarwa a cikin ta, to za a fidda mata zakka. To shin mace zinariyarta ta ado ita kai kilo gram 85, za ta fidda mata zakka ko za ta fitar ba? Ba kayan kasuwanci baya cikin urur tijariya. Haka abinda ake juyawa da shi shine za a fidda masa zakka. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine abinda malam ya faɗa. To a wannan lissafin ne idan kai, idan aka ɗauki lissafin zinariya yadda ta bayar, sai aga garamkin zinariya nawa yake. Kun baita? Idan aka san nawa garamkin zinariya nawa yake, to sai a buga so 85, to sai ka lissafa kuɗin ka. Misali yanzu ku doka garamkin zinariya yanzu ake ce min kusan jika 45 garamkin zinariya. Eh, haka ne? 45 so 85, miliyan 3 da nawa? Da haka duk kuɗin da ba su kai miliyan 3 da 800 ba, miliyan 2 da jika 100 akan nawa zinariyar? Eh, ita ana dibin lisahin nawa zinariya ta bayar. Na'am, in dai zinariya tana in tana garam yana jika 45, in dai har garam ya kai jika 45, ana lissafin da yau zaka yi magana ba da yau. Nawa ka samu kamar Jabir? Da yau, yau yanzu abinda ake faɗa min yau kin nan, yanzu na shigo masallacin nan, abinda aka ce zina take garam tana jika 45. Sai kilga 45 so 85, nawa suka ba da? Miliyan 3 da 825. To duk kuɗin da wasu kai miliyan 3 ba da jika 825 ba su da zakka. In kana kasuwanci gaba ne kalisa kaya ka kaf ba su kai miliyan 3 ba, to ba su da zakka. Ko da sun kai miliyan kuma su kai 800 kin nan, ba su da, babu zakka a kansu. Saboda nisabin zinariya. To nawa zaka fidda ciki? In misalin kaddara sun kai miliyan 3 da jika 820 da nawa zaka fiddar? Jika sa duk jika tana da a'a, ba su kai 25 ba. Eh, duk miliyan tana jika kenan, kaga duk jika 10 jika ba shi wuce nawa ne gare ta? A duk miliyan na da jika 25, duk miliyan jika 25. Kenan miliyan 3 duka abinda zaka cire nawa ne? Jika 75. Ka wancan su ma sai ka lissa da su.
Sai ka yi jika 19 da dala 50.
Jika 19 dala tuna ushur ne zaka ba da, ɗaya cikin 10 ne zaka bayar. Mun fahimta? Kaga ashe abun akwai sauƙi kenan ko malam Jabir?
In ka haɗe su.
Ba kai zakka ba, kana ba cikin da kamata a ba zakka. Eh, idan mutum yana kasuwanci, malam Jabir, in bai kai nisabi ba, to shi mana cikin wanda ya kamata a ba zakka.
Mun bayyana? Eh, shina da buƙata, shi ma mabukaci ne. Na'am. A idan ana so a fidda ma kuɗi tsaba haka liquid, za a fidda musu zakka. To abu na farin da zaka yi shine ka san farashin zinariya. Nawa zinariya, nawa garamkin zinariya yake. Idan ka samu garamkin zinariya ga farashin sa a yadda ake sayar da shi a garinku ko a ƙasarku, to sai ka buga shi so 85. Wannan shine lissafin. Mun fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ina fatan dai jama'a sun fahimci wannan lissafin ko? To da haka duk wanda suka samu wannan, yake da wannan kuɗin, in dai kuɗi ne haka zai lissaha, duk kaddarar za a fidda ba zakka haka za a lissaha ta, a ga kuɗin ta nawa za su bayar, sannan kuma a zo a yi lissahi, a yi mata lissahi yadda ya kamata. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kuma wannan shine babban abin da ya kamata mutane su maida ma hankali. Sannan kuma ana fidda ma kuɗi zakka ne lokacin da suka yi shekara. Idan suka yi shekara ta kewayo akan su, daga lokacin da kuɗi, sai kuɗi ya kai nisabi, in ya juyo ake fidda masa zakka ba. Sai kuɗi sun kai nisabi, idan ya kewayo sai a fidda masa zakka. Ba sai ko kun fahimci karatun ba. Na'am. Sai kuɗi in sun kai nisabi, to in shekara ta kewayo akan su sai a fidda musu zakka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mala yake cewa wa tajibu niyyatu zakati, daka ya wajiba in mutun zai fidda zakka ya kulla niyya, yayi niyyar cewa zai fitar da zakka, haƙƙin Allah ya baiwa wanda Allah subhanahu wataala ya ce a baiwa. Mutun ya kulla niyya, haƙƙin Allah subhanahu wataala ne zai fitar ya baiwa wanda Allah subhanahu wataala ya ce a baiwa. Ina fatar mun fahimta. Eh. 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 A sai shekarar ta kewayo akan su. A'a, tare ake hadawa a fidda musu. In mutum zai fidda zai eh. Eh.
Amma in kana da kuɗi suna da yawa, shekara da kai lissafi nawa ne su za ka bashi. Wanga lissafi wasu da ba, kuma wanda adadin kuɗin ka na ka lissafi sun kai haka.
Na gane ba, sun kai haka. Su suna karɓa. Wasu kuma sun zo.
Game su za ka yi duka. In shekara ta zo sai ka hidda musu zakka. Ba a hidda musu sai shekara ta yi. Sai shekara ta yi. Mun fahimta ko? Allah ya dacar da mu. To da haka mutum zai kulle niyya ta fidda zakka. Ya kulle ne cewa tunda sallah ya mutum zashi sai yayi mi? Sai yayi niyya. Haka ne? Azumi ya mutum zashi sai yayi mi? Ya kulle niyya. Aikin hajji ya mutum zashi sai ya kulla. To haka shi ma zakka in zaka fitar sai kaya kulle niyya. To kuma niyyar zakka ana yin ta ne a zuciya. Malai ce wa tafriqatuha bil mawdi allati wajabat fihi. Mutun na raba zakka ne a inda ta wajiba a kansa, a inda yake. A inda kake nan zaka fidda zakkar. Ko kun fahimta? Inda mutun yake rayuwa to nan yake fiddar zakka. Wala yajuzu naqluha anhu illa an yakuna mawdi'un akhar bihi fuqara wa ashaddu i'dama. Ba a dokar zakka daga wani gari akai wani gari, sai in wancan garin ya zamanto akwai mabukatan da sun fi nan buƙata, ko ya zamanto garin da kake ciki kowa mawadaci ne. Amma ka fitar da zakka ka tura wani guri kuskure ne. Inda ka fitar nan kake rabata. Kusa akwai wanda suka tashi fitar zakka sai mutum ma ya fitar zakka gaba ɗaya, har ma a dinga zargin mutum baya hidda zakka saboda bai raba ta cikin garin da yake, sai ya tura ta ƙauyen su ya ce can ya kuskure ne. Nan inda kake kai kake rayuwa, inda Allah ya maka arzikin, inda ka same su nan kake raba su. Amma ka zo garin mutane ka samu arziki kuma ka ce zaka tura shi wani wuri, ba kyauta ba tsakani da Allah. Haka ne? Haka inda ka samu kuɗin nan kake raba su, sai in ya zamanto inda kake wanda suke kewaye da kai sun wadata, Kuma can inda kake wani garin, wannan garin akwai mabukata talakawa na fita hanki, talaka abin da ake cewa talaka. To in ba haka nan ba a duka zakka daga wani wuri a kai ta wani wuri, nan ake raba ta.
Da kuma wanda suke da zakka.
Eh.
Amma akwai inda ba su cin zakka.
Eh.
Amma kuma sai a ba su.
Wannan babban kuskure ne, wannan gabar.
Yana da wadata.
Eh.
Amma yanzu masu kuɗi su za a kai ƙungiyar mai kuɗi.
Tsakani da Allah wannan babban kuskure ne. Muna kira nasiha da babban murya masu irin wannan aqida su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan algushu ne cikin al'amari. Ka fidda zakka ka kai ma mai kuɗi dan uwanka ko ka kai ma matarsa. Wannan tsakani da Allah bal ma sabon Allah, ka saba ma Allah. Ba kai abin da manzon Allah ya karantar ba, kai abin da Allah ya karantar ba. Allah yayi bayanin cewa ga wanda za a bai wa zakkar, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Kaga matan mai kuɗi ba talaka bace. Wajibi ne shi ya kula da matarsa, kai miye naka da kula da ita? Allah bai dora maka ba, ka kula da talakawa da suke kewaye da kai. Wal masakin da miskinai, su ne Allah ya dora. Miskini wanda abin da zai ci bai da abin da ya wuce shekara ɗaya, bai da abin da ya wuce shekara ɗaya. Wal masakin kenan ko? Wal amilina alaiha, da masu aiki dan wannan zakar, masu tattaro ta, masu tanyanka lisahi, ko da shi na da hali, in dai mutum zai zo ya aje duk wani aiki shi ya zo ya kama maka lisahi, ayi lisahi da shi, ko ya zo ya killugo, ko a tura shi a matsayin sa'i a ce je ka karbo zakka, to shi ma ana bashi zakka saboda alhakin idanu ko alhakin idanu. Sai Allah ce wal muallifati qulubuhum wa fir riqabi, da kuma waɗanda suka sa suke kwadayi, su ba musulmi ba ne, kirista ne, amma dalilin ba su zakkar na iya sanya su dawo cikin musulunci, to sai a ba su. Wanda shi ba musulmi ba ne amma yana zama tare da, misali na kawo a wannan satin da gabata, kai da kake da gwarawa wanda ba musulmi masu maka aiki, wanda su ba musulmi ba ne, amma sai ka gano suna da uban son kuɗi, sai kana ka ba su zakka saboda sai ka nuna musu ai wannan wani haƙƙi ne da musulunci ya karantar, duk shekara a dinga fitarwa ana baiwa mabukata, kuma kai mabukaci ne, da haka na ga ya kamata in baka. To wallahi da gudu zai musa saboda tunanin shekara mai nawa shi ma a bashi. Ba haka ba ne? Yana kafiri an bashi, balantana ya musulunta. Wa fir riqabi, da kuma waje inta da bawa, ga bawa musulmi yana ƙarƙashin kafiri, yana ƙarƙashin kafiri, sai ka saye sa ka intar da shi, wannan ya halitta. Wal ghamirina wa fi sabilillah, da kuma wanda bashi ma yawa, hatta kai bai iya biya wani hanya ko wani lungu saboda ana biye shi bashi, amma bal ma wani ya bar garin saboda bashi ya mai yawa. Kuma ka tashi fita zakka, ka san yana da buƙata, ka san halin da yake ciki, wannan shine na taimaka ma a rayuwa, saboda Allah ɗaya ya san mutun nawa ke ci ƙarƙashin sa ko kuma gashi jarabawa ta same sa. Wa fi sabilillahi, da masu tafiya wajen aikin Allah subhanahu wataala, suna yada da'awar Allah da kuma ɗaukakan kalmar musulunci, masu jihadi, mayaka kenan, banda wanda ta aikin haji. Wanda zai je aikin haji ba a bashi zakka, wanda zai je aikin haji baya cikin wanda za a baiwa zakka. Da haka ka ɗauki zakka ka ba mai kuɗi, wannan kuskure ne, baka yi zakka baka fitar da ita ba, saboda wajibi ne ta zakkar in zaka bayar ka baiwa wanda Allah ya ce a ba. Mun yi bayanin cewa akwai mutanen da su ba a ma ba su zakka. Daga cikin mutum bai fi da zakka ya ba ɗansa, haramun ne. Mutum ba zai fi da zakka ba ya ba matarsa, haramun ne. Ba za ka fi da zakka ka ba mahaifiyarka ko babanka ba, haramun ne. Ba su cikin wanda Allah ya ce in ka bayar kai saban Allah, ka nemi Allah gafara subhanahu wataala. Sannan kuma duk wanda yake ƙarƙashin ka, wanda kai kake kula da shi, gunka yake cin abinci, baka bashi zakka. Ina fatar mun fahimta. Da haka masu kuɗi su ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka hiddo zakka ka kai wa matar mai kuɗi, in ya fida shi kai wa matar ka, wannan dai kuna exchange, ba zakka bace, kuna exchange, musanya kuke yi, ba zakka bace, kuma ba ku da ladan zakka. Dole wa'annan talakawan wai miye na haushi in saboda Allah, wanda ya tara miliyan 3 da jika 80 da 19, sai aka ce ka fidda jika 70, jika 70 cikin miliyan ka ba da, mi za ta rage maka dan Allah? Mi za ta rage maka? Kai da Allah ya ba miliyan 3, Allah bai ji haushin baka ba, Allah bai ji haushi ba ya baka miliyan 3 sun kai nisabin kenan ko da jika 80 da 19. Yanzu sai kai ne dan Allah ya ce ka fidda ka ba wa, sai kana jin haushin ka ba wa ne. Kaga wannan baka wa kanka adalci ba tsakani da Allah. Haka mai kuɗi in mutun ya kai, akwai wanda ma ana bashi zakka kuma shi ma na hidda zakkan. Sai gaske mutun yana fidda zakka, ya mallaki kuɗin fidda zakkar, shi ma yana hiddawa kuma sai a bashi.
Ai ba a ƙara makari ƙari a wannan ɓangaren. Eh, wanda ba sa da ƙarin ake ƙoƙarin tallafa ba. Ba lahi matasan ƴan kasuwa masu tasowa wanda suna da himma da ƙoƙari a wajen kasuwanci, in ka tashi fidda zakka kula da su. Kamar da muka yi lisahi, misalin zaka fidda miliyon, ka fidda zakkan miliyon 10, ka fidda zakka ko miliyon 100, mu ɗauki miliyon 100 tali lisahi. Sai Allah ya taimake ka ka fidda zakkan miliyon 100, sai ka samo matasa zakware cikin ƴan kasuwa da sun iya kasuwanci amma ba jari, sai ka ba su wannan miliyon 10, sai ka raba musu miliyon 10 gida, miliyon 100 gida 10, nawa kenan? Miliyon 10 10. Tsakaninku da Allah in aka shekara sun hidda ko ba za su hidda ba? Eh, wani fa yayi ka ya fi ka wayan kasuwanci, kuɗin ne bai da kawai. Wani ya fi ka iya kasuwanci, kuɗin ne bai da. Allah ya dace da mu. Da haka masu kuɗi su ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu dai mu hidda san rai. Idan kana son Allah ya karɓi zakkarka, dole sai ka yi cika sharadi guda biyu. Duk wanda ke son Allah ya karɓi zakkarsa sai ya cika sharadi guda biyu. Sharadin farin, kai dan neman yardan Allah, dan Allah ya ce kai kawai za ka yi, ba dan a ce a Alhaji wani na da kirki ba. In kai dan a ce Alhaji wani na da kirki, to a riga an faɗa, kuma wallahi baka da lada. Sharadi na biyu, dole sai kai bisa karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka masu kuɗi mu su ji tsoron Allah, ku baiwa wanda ya kamata zakkan nan, kuma a fidda son rai, kuma in za a ba mutum a dinga ba da mai dan kabri kabri. Eh, a dinga baiwa. Wallahi akwai wanda ba ai na kwatanta muku wannan yake cewa ita kaidar zakka, ya ce ana dubin talaka ne mabukaci, sai a dibi buƙatar sa a rayuwa. Sai a ce misalin wani a gidansa duk wata defense cikin dai a talauce, ba an wadata ba, an yi banna ba, buƙatar sa kawai jika 150. Jika 150 misali ne yake ba ta isar masa ya tafi da gidansa, yayi wata, yayi rayuwa bai da matsala ko dai a wannan wata tsakanin zuwa kwana 30. To sai a diba nawa yake samu a wata, sai a ce duk abin da yake samu gaba ɗaya bai wuce samun jika 100. Kaga buƙatar shi tahi samun shi yawa. To saboda a magance talauci da roƙo cikin al'umma, to in ka fita zakka sai ka dube sa, yanzu buƙatar sa jika 50 50 ne duk wata sha da ratar jika 50, sai ka mai jika 50 so 12, sisan mil, sai ka bashi wannan kuɗin. Kaga daga nan an rihe watan ƙofar, bai da buƙata da ikon Allah sai wata ya kare, sai shekara ta kare. Kuna ganin inda ana haka nan da Allah ba da an yi gaba. Kuma akwai wani ma'aikacin gwamnati ce, malam ku ji tsoron Allah, ku dinga wa'azi, a dinga ba ma'aikatan gwamnati zakka. To sai an yi zama gaskiya nan, ce malam a kula rayuwar da wuya, ana ganin sau a ga mutum yayi thank you, yayi ta yayi shoko, shi kuma duka bai wata san mil da wata, kuma yana cikin gidan tarantimil, ga fakacin tsakanin wuta da ruwa go shika 10, shika 40, shinkafa yanzu 16 ko 10 nawa ne take ba, 18. A haula wala quwwata. An kakin ajima amma in ka hidda na kabiron ma bai samu ko. To su ma suna cikin wanda ya kamata a baiwa zakka. Eh, wasu kuma ya kamata su hidda ba su hidda ko. Duk wanda bai fidda zakka shi ba ya ji tsoron Allah ya dinga fidda, ya ji tsoron Allah ya fidda, haƙin Allah subhanahu wataala ne. Eh, akwai wanda tabbas akwai mutanen da Allah ya ba su kuɗi amma ba su fiddawa, suna ganin in suka hidda ragewa za ta yi. Shi kuma zakka ba ta rage arziki, sai dai tana ƙara albarka ce ta arziki. Zakka tana ƙara albarka ce ta arziki. Allah ya dace da mu.
Ya ba su almana.
Eh.
Da na zo kan ba.
Eh. Ana iya gai in ji wasu malamai su ana ita zakka ana bayyana da ita. Zakka in ka fitar ana bayyana da ita. Sadaka ce ba a bayyanarwa, ita ɓoye ake so a yi. Sadaka na ta nafila ɓoye ake so a yi. Ai shi duk aikin alkhairi, duk aikin farilla, duk wani aiki na farilla ko, to Allah ya sanya mishi lokaci kuma bayyana da shi ake yi. Yanzu sallah kaga cikin mutane ake yi, ana bayyana da ita. Azumi cikin mutane ake yi, aikin haji cikin mutane ake yi, haka ne? Haka ita ma zakka bayyana da ita ake yi. Amma in zaka azumi litin da alif sai kaga mutane? In zaka saka ma baka ga mutane, koyewa ake yi. In mutun zai je umra sai ya ga mutane, me na gai? Nafila ce zaka je yi. Ba sai ka gai ba, bai buƙata ka sanar mutane su san ka je, tsakaninka ne da Allah subhanahu wataala. Haka ba laihi in ka zo fitar da zakka, in ka fitar ka ce ma wani wannan gashi zakka ce, haƙƙin ku ne Allah ya ce mu baku.
Eh, kuma kai mai godiya ma da ya karɓa. Hadisi ya tabbata daga annabin rahama, Annabi Muhammad. Yo, kuyi dariya, nace kai masa godiya saboda kazanta ce raba ka da ita. Kazanta ce raba ka da ita. Nace muku zakkan nan fa a cikin kuɗi kamar tufafin mutun ne, ka doki tufafin ka ka wanke. Ka wanke tufafin ka gaba ɗaya. Da za a samu Dauda ko ba za a samu ba? Wannan daudar in ka wanke ta, wannan ruwan na daudar ya zaka yi da su? Ko a mutum bai ajiwa ya sha? Ba sa shawa ko? To haka zakka take a cikin dukiyar mutum. Kazanta ce zaka fitar, haka Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ka karɓa daga dukiyarsu wata sadaka da zaka tsarkake su da ita. Ashe zakka tana tsarkake mutum. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da ake malaki son mu gane a nan shine ba a ɗaukar zakka daga wani gari. Yanzu misalin ka zo daga Doso ko ka zo daga Maradi, sai ka fidda zakka daga Tawa ka tura can Doso, nan zaka raba ta. Nan ka same su, nan zaka raba su. In can ne kuma can ka same su, can zaka raba su. Mun fahimta? Sai in ya kasance mutanen garinku sun fi wanda kake ciki buƙata, sannan zaka. Amma duk da haka nan kuma in suna da buƙata, ai musulunci ya dora ka kula da su. Wajibi ne ka kula da danginka. Haka Allah ya ce ba, yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Uwaye ya kamata a kula da su, sannan kuma dangi makusanta. Ashe mutanen garinku ya kamata a ce kana kula da su. Kuma wallahi a nan zan kira masu kuɗin mu su ji tsoron Allah subhanahu wataala, musamman wanda suke fitowa daga ƙauyuka su zo nan suna kasuwanci, Allah ya taimake su, arziki ya buɗe. Wallahi ku ji tsoron Allah, mutanen ƙauye kuna biyar ku wani haƙi akan ku, wanda in ba ku sauke ba gaban Allah sai Allah ya tambaye ku. Ku ji tsoron Allah, abin da kuke ba kwa kyautawa, ba kwa kyautawa. Allah ya muku wadata, Allah ya muku arziki. Alhaji, zaka yi doka ton 10 ka je garin ku ka raba. Ton 10 ka je ka raba, ba abin da zai girgiza arzikinka, amma baka iyawa. Baka iyawa. Ton 10 in ka fidda shi, wallahi ba ma san ko akwai wanda fa in ya fidda ton 100, ton 100 na shinkafa ko na hatsi ko na wake, wallahi alazim bai girgi, bai ma san ko an fidda ba. Kai yanzu doka ton 10 na shinkafa, duk ton na shinkafa shi na da sako 40 ko? Eh, sako 40. Duk ton guda na shinkafa sako 40 gare sa. Yanzu in ka sai ton 10 na shinkafa, sako nawa kenan? 100, 400, sako 400. Tsakaninka da Allah Alhaji, in ka sai ton 10 ka je ƙauyen ku ka raba sako 400, ka in ba sai an yi shekara na maka addu'a, musamman ma irin wannan lokaci. Hakka kanka na 70 sai ya mai addu'a. Allah ya muku wadata, Allah ya muku arziki, amma sai ƙoƙarin sayan kaddara kuna bar ma yara. A tara dai, a tara, a tara. Mi amfanin tara da zaka ka ka barta? Abinda ka ci kai sadaka shine fa naka kawai. Na rance maka da Allah, kana mutuwa duk duke ka ta fita zama taka, ta zanta wasu. Kuma wallahi abin sai Allah ya tambaye ka ina ka samu kuma ina ka sanya. Zaka ku ji tsoron Allah, ka ku dogara da wannan zakkar kawai ku ce sai shekara ta yi a je gari kaga gida gida a tura matsoyi can a ce a ba da jika bibi dan minahikci. Wannan minahikci ne cikin al'amari, wallahi minahikci ne. Allah ya maka hanya ka da makudan kuɗi, mutanen garin ku ya kamata su ji daɗi a rayuwa, ya kamata su more. Akwai wanda fa wallahi ya sani garin su ana fama da matsala ta ruwa, ruwa babu, babu, ya san babu. Ƙorajikin ga na banza da za a yi miliyan da jika 500 ya gagare yinsa ƙorajikin nan. Amma motar ɗansa yake takawa, diba motar da matarsa take shiga, diba motar da ake kai yara a lakwal, diba irin gidan da ya maka ya gina, can gida, can gida, can gida. Gida nawa ake maka haya cikin Tawa? Amma mutanen garin ku ruwan sha sun gagare su, kuma wai a haka kai mai kuɗi ne. Allah wajen kuɗinka wallahi. Me amfanin su? Kuɗin da ba a mora da su, ina amfani, me amfanin su? Daga duk wanda Allah ya ruha ma asiri, to ya ji tsoron Allah shi ma ya kwatanta. Ba a ce ka bayar ba kai banna, a'a, kai iya gurgudun hali kai, in kai Allah ya san kai. Kuma addu'ar mutane, shaidar mutane, ni garin nan na san mutane da dama wanda ana zargin su ba su fi da zakka, Kuma wallahi alazim masu kuɗi ne. Mun taba fira da wani yake cewa wani an ce bai fitar zakka, ce kana kusa gare shi ya kamata ka ji tsoron Allah kai masa wa'azi. Yace malam a gwada aka, ya ce ai malam mutanen kauye da buƙata. Yace in sau da Allah wani sai shekara zuwa shekara ka kula da mutanen garin, Allah ya maka arziki haba ka san inda zaka sa su ba. Wani ba gaba da ne ba su ce su 10, wani ba gaba da uku ne gare shi, amma kaddarar da ya tara hajjikokin su ba su iya canye ta. Amma kuma a haka kullun ƙoƙari yake tara, kullun ƙoƙari yake tara. Jama'a kowa ya sani duk abin da ka tara ko na rantse da Allah wallahi alazim in ka je gaban Allah sai Allah ya tambaye ka ina ka samu shi ko me kai da shi. Duk dala sai Allah ya maka hisabi akan ta. Shi yasa manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce na tsaya akan ƙofar aljanna sai daga mafiya yawan ƴan cikin aljanna miskinne ne. Miskinne sun fi kowa yawa cikin aljanna. Sai ce ma'abuta kuɗi mahbusun, Allah ya tsare su, ana ta cikin aikin su. Wani fa akwai alhajin da fa Alhaji ne nan garin aka ce Alhaji ne, ka san shi Alhaji ne, amma garin su in ka zo abun kunya ka iske masallacin garin su, wallahi masallacin garin su wai sai an Abuja sun tattaro kuɗi ko LDB ata ayo sannan wai za a gina masallaci. In ya gina masallaci miliyan 15 wallahi bai girgiza, amma yana nan sabon gari ya tara karuka ko ina ko ina ta ko ina karuka ne, kaddara ɗaya ke ta sai ba aiki guda ne yayin alkhairi a rayuwarsa. Aka ku ji tsoron Allah, wannan muna son ku muke faɗa muku gaskiya. Muna son ku muke faɗa muku gaskiya. Kar ka je gobe kiyama ka ga mu cikin aljanna muna ta yawo wallahi. Billahi allazi aka yi ƙoƙari kai ma ka samu ka dace da ita. Ita muke ta ƙoƙarin nema. Duk wanda Allah ya baiwa kuɗi Allah ya masa hanyar shiga aljanna sai in ya kiya. Wallahi duk wanda Allah ya wa kuɗi Allah ya masa hanyar shiga aljanna sai in ya kiya. Ko kun fahimta? Yanzu ba akwai garin da babu likita. Kuma jiran ake wai sai gwamnati ta zo, kuma abun ban haushi sai ka iske wai wa'annan masu kuɗin kuma suna tare da gwamnati, kullun aka tashi tana ba su kwangila. Sai a zo mutum kuɗi na fita hankali ya kwangila, amma bai iya zawaye mutanen uwayensa da kakanninsa, bai iya musu wani abu. Wannan yana cikin rayuwa. Haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kyautata, mu kyautata. Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wa ma tufiqu min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi to za ku samu abin Allah ya tsare muku shi. Kuma yuwaffa ilaykum, inja Allah zai ramka muku ramce da kuka baiwa Allah subhanahu wataala. Allah ya sa nasiha ta shiga kunnan wanda ya kamata a ce abin ya shiga akan su. Allah ya dace da mu. Malik ya cewa fa innahu yu'ta minha, zaka idan aka samu gari sun fi masu inda kake zaune buƙatar kuɗin ko buƙatar cimakar, in ka fi da ba laifi ka tura musu fi mawdi'il wujub, in a wani a matsayi na wajibci ne. Wa yunqalu aktharuha lil a'dami, ana fitar da zakka a bayar ne da ita da mafiya yawan buƙata. Wanda fi buƙata shi ake baiwa zakkan da yawa. Tsakaninku da Allah yanzu haka ake yi. Akwai wanda wa tsabar rashin mutunci ne fa, tsabar rashin mutuncin shi cikin fami gudan fami shine alhajin da ake ji da shi, shine alhajin da Allah ya ɗauko duk kuɗin fami ya bashi. Don kuɗin al'umma ne Allah ya ɗauko ya baka. Saboda in wata buƙata ta taso, ai duk ka lura duk cikin fami Allah na fitar da wani wanda zai zama tuwa garkuwa ga wannan mutanen. Duk gida, duk family Allah na fitar da wannan. To in ya san musulunci sai ya dinga kula da su, sai ya gina wasu saboda kada yauni shi masa yawa. Wani kai kula da su, wani kai kuma kula da su, wani haka ake yi. Amma sakare shine wanda zai rikewa shi kadai. Shi kadai ya riƙe wannan sakare ne bai sa abin da yake yi ba. In Allah ya baka rarraba, sai to in kai ma wancan shekara mai zawa ai masu wani, shekara mai zawa ai ma wani, kakin ajima cikin fami in buƙatar jika kuma ta taso ba ai zuwa zo a gare ka saboda ga ka kafa wani. Tsakanin ku da Allah baka ba ne. Amma in ka riƙe komi, in jika buƙatar jika ta tashi sai an zo wajenka, yau da gobe gajiya kake yi wallahi. Yau da gobe gajiya za ka yi. Amma ka fa mutane da ikon Allah, Allah ba zai barka kunyata ba a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. To haka abun kunya daga wasu alhazai sai gaske mutun ya tashi yadda zakka sai ya tattaro. Akwai wanda ce min wallahi nan gare ya ce wani dan uwansu zai hidda zakka, ya sa duk aka kira su, shi bai taba alaka da shi ba ce ba wannan lokacin ba, yasa aka zo aka jejjera su.
Aka jejjera su suka bato ayyukansu, kowa ya zo da Alhaji ya yi kira zai da zakka. Yace malam ka san abun takeici da abun haushi? Yace wallahi ya duba shi biyu. Zai ce ya aka? Yace ai ka san babbai ta kwana. Yace dan nace masa ga cikakka bi bare in kara maka wata irin ta guda 10, ga cikakka bi bare in kara maka irin ta guda 10. Me jika bi dan Allah? Saboda Allah jika bi kai jika bi wallahi ko rabin kilo ba ta sai da nama. Jika bi ko rabin kilo nama ba ta sai. Tsakanin Allah ba gaba ne. Da haka mabukaci shi ake baiwa yawa. Ko kun baita wani ya fi buƙata su sai a bashi abu mai dan kunci wanda dai dan jima yana dan murmurawa. Na ga muku daga cikin wasu kuma masu kuɗi wata abu suke yi, sai mutum ya fidda zakka amma bai baka kuɗi sai ya so wani abu ya baka. Kuskure ne. Wani ya taba kira na ya ce min malam mutum ne ya fidda zakka, to cikin wanda ya kamata ya baiwa zakka sai ya ga akwai mabukaci wannan da wata buƙata ta wani abu, misali wani ne yana tahiya aiki a ƙasa bai da mashinkin da yake zuwa, muƙaddara yana kasuwa ce talaka ne amma da sai taso daga Lakurus sai daga kasuwar Tawa da ƙasa, kaga akwai tahiya ko kullun alere tur haka yake yi. Saboda in ya ce hawo a daidaita ko kabu kabu aka ji sawa wannan 40 ko 60 60 nan gida bi 100 su sun dora mai tukuya gidansa, to bai iyawa. Sai ka gano shi na da buƙatar shi samu abun hawa. To yanzu ya halitta cikin kuɗin zakka in sai mai moto misali in bashi shi dinga hawa, ko sai ina sai ayi ma Allah wayo, wasu dole sai ayi ma Allah wayo. Kace Alhaji ka ji tsoron Allah, kuɗi ne ka doka ka bashi, na shi Allah ya ce ka ba, in ka bashi in yana so ya sa wuta ya ƙone musu, ya ƙone su. Tunda ka gano da buƙata, in kana da zuciyar yi sai masa abun hawa shikenan. Amma dai zakka baka da incin ka juya wa mutun cikin ta kace bari ka juya mai ka sai mai wani abu, a'a ba shi kaya ne shi ma ya more. Allah ya datar da mu. Haƙƙin shi ne Allah ya ce a bashi. Eh, mun baita ko? Masha Allah. Mala ce faslun idza azala zakata inda al-hawl fada'at lam yadman, wa in azalaha qabla al-hawl dhamina, wa in azalaha thumma da'a asluha qabla ikhrajiha fa innahu yadfa'uha li arbabiha, ومن مات قبل إخراج الزكاة أو أوصى بها فإنها تؤخذ من رأس ماله. ويستحب في التطوع السر وصرفها للأقارب والجيران، وتتأكد في شهر رمضان. Malace idan mutun ya kebe dukiyar zakka, idan mutun ya kebe dukiyar zakka, fada'at inda al-hawl, bayan shekara ta yi sai mutun ya ɗebe dukiyar zakka, fada'at sai wannan dukiyar ta salwanta ta bace. Ya zashi kai da zakka ka fanta sai ka ba da akai ma wani, ba akai ba sai dukiyar ta bace ba ko aka sace. Kun bayyana kafin da zakka kace akai ma wani, ko kuma kafin da kace wannan zakka ce sai aka zo aka sace, to ya zaka yi? Eh eh, ala Jabir, mutun ne da zakka, mutun ne da zakka sai aka sace kuɗin da ya fidda na zakka, ya zashi? Eh, kenan tunda bata shiga hannunsu ba, haka duk wanda ya da zakka ba a kaiwa wanda ya kamata a baiwa sai ta bace, to za ku suka bace. Allah eh barawo a baya cikin ba barawo zakka ai shi ai ba shi ba ne ake sacewa ne shi kuma ta zakka baka ne ake yi, akwai ban dokewa da bayarwa. A'a, lam mala ya ce lam yudman, bata wadatar ba, bata inganta ba. Wa in azalaha ba'da al-hawl damina, in kuma ya fitar da ita ba'da al-hawl bayan shekara ta yi, damina wannan abun ya zartu. Wa in azalaha summa da'a asaluha qabla ikhrajiha fa innahu yadfa'uha li arbabiha. Idan mutun ya fitar zakka Ya fitar da ita kuma sai aka sai ta bace, tushen zakar sai suka bace, zakar da ya fitar sai ta bace. To malace fa innahu yadfa'uha li arbabiha, zai ba da ita ne da masu ita, dan bai ba da ta ba zai hitar da ita. Kuma mata, duk wanda mutuwa ta zo masa qabla ikhraj zakati, tun gabanin ya fitar da zakkarsa, aw awsa biha, ko kuma yayi wasiya cewa in na mutu a fitar zakkar dukiyata, fa innaha tu'khadhu min ra'si malihi, ana karɓar wannan zakkar a fitar masa. Mutun ne mutu bai fitar da zakka ba, kuma lokacin fitar da zakkan yayi, to sai a fitar masa da wannan zakkar. Ko kuma mutun ne yayi wasiya cewa in na mutu a fitar min da zakka, sai a fitar masa. Ko kun fahimta? Wannan shine takaitaccen abin da ya kamata mu sani akan zakka. To sai abin da shahi wa yustahabu fi sadaqati, mun yi bayanin cewa ita zakka ana bayyanarwa, ana bayyanarwa. E kana dan nunawa cewa zakka ce, saboda mutane su shaida cewa kana ba laihi su shaida, wai ba dan su sani ba ne, a'a kai ne dan Allah subhanahu wataala, amma ba laihi ka faɗa wa mutane, ba laihi. Wa yustahabu fi sadaqati at-tatawwi as-sirr, ana so, an so mustahabi ne in zaka sadaka ka ɓoye, amma zakka ka bayyanar, sadaka ka ɓoye ta. Sadaka boyewa ake yi. Yanzu in zaka yi mutum alkhairi to so ake ka ɓoye, kada kowa ya sani kai mai. Amma ba laihi in ka fi da zakka a san maka, a san ka ba su wani, ba laihi, ba illa bace. Mun fahimta ko? Amma ka zauna ba sai mutum da zakka ba a ganewa. Mu kun san akwai masu ta kuskure ba, sai mutum ya haida zakka sai ce ya gina masallaci da ita, wallahi ba ta yi ba. Akwai masu haida zakka su gina masallacin ne. Duk wanda ya haida zakka ya gina masallaci, wallahi tallahi billahi lazi ba ta yi ba, ba ka haida zakka ba. Ba inda Allah ya ce a haida zakka a gina masallaci, ba inda Allah ya ce a fidda zakka a gina makaranta, ba inda Allah ya ce a fidda zakka ka gina asibiti, duk ba ta yi ba. Eh, cikin kuɗinka naka zaka naka ne, kai aikin ka ne, dan waga ta bayan Allah ce, Allah ya raba masu ita. Zaka kawai ka ba su kayan su, ba ruwanka da abin da za su yi da ita. Kun fahimta? Ba ruwanka da abin da za su yi da ita. To malike cewa ita sadaka an fi ƙaunar mutun ya bayar da ita lil aqarib, ga makusanta, danginka. Amma zakka ba dole ba sai ka da zumunta da mutum. Ku fahimta, ba dole ba sai in ka da zumunta da mutum. Ba abin da ya taba hada ka sai ka gano mabukaci ne, in ka fi da zakka haƙi ne nashi ka bashi. In ma baka yi hankali ba kiyama zai yake ƙara ka wajen Allah, ya san kai da kuma ka ki bashi haƙƙin shi. Amma dan uwanka in ka tashi kyautatawa sadaka, to ba makusanci shi zaka yi wa. Dangin mahaifiya, dangin mahaifa su ya kamata mutum ya dinga kula da su. Haka nan muke nasiha ga indararo baka ba gida sai daji. Wasu akwai masu kuɗin da ba su taimaka ma dangin su, amma saboda neman suna suna yi wasu can na ganga, har dangi suna cewa mu ba musamman wani na da kuɗi ba. Wannan ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin annoba bace. In Allah ya maka kyautatawa, farkon dangin ka su ji daɗi a rayuwa. Kuma ni kullum abin da nake faɗa wa mutane shine, musamman ma ga masu kuɗin, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. So da yawa Allah ya muku hanyar da za ku magance wasu abubuwa amma kun kasa yi. Wani lokaci ba ɗauka kuɗi a baiwa mutum shi ne maslaha ba. Yanzu akwai wanda in ka ɗauki jika 100 ka bashi, kawai yana iya ƙarewa sati ta yayi ya ta mutu. To irin wayannan dan Allah, tunda Allah ya yi hanya za a zuciya za a yi ba su jika 100, to a saya masa abin da zai iya kula da kansa, ba sai ya taka ya roƙa ba. Ai masa hanyar da zai iya kula da kansa. Misali, kana aika mutum hanyar ka ce ga na sai maka adaidaita, ko baka bashi kyauta ba ma, ce wani gashi na saya maka sabo, kai mai takardu, kai mai komi, ce ga abin da aka saye shi, so nake kawai ka zuba kuɗin shi, sai kai tai ka zuba kuɗin shi, in ka zuba ya zan naka kawai. An taimaka mutum ko ba taimaka masa ba? Tsakaninka da Allah, gobe zai zo ya roƙe ka dala 100, zai tambaye ka jika biyu? Wallahi an magance wannan matsalar. Ba haka ba ne? Tsakaninku da Allah, inda masu kuɗi suna yin haka, dan Allah dan amana ana kai da haka. Haka ya kamata ku dinga yi masu kuɗi. Me ka iya wani, me ka iya yi? To ni gaskiya na iya kaza, na hi wayewa cikin kaza. To shikenan, yanzu ga jari, je kai ka juya da su, ka je kai sana'a kaza. Zuwa lokaci kaza ka mido min kuɗi na. Abinda ka samu duk sai na yahi naka ne kawai, shikenan. Ka taimaka musu kun ka taimaka ma kanka, dan ba zai ƙara zawa ba yana roƙonka. Kuma ka taimaka masa akan ya iya kula da kansa kuma ya raba kansa da roƙo. Haka kamata ku dinga yi.
Kaga mutun na yawan zawwa a bashi a bashi, to adibi abin da ya iya sai a dora mishi tayi. In dai ya canya to Allah ya san kai, shikenan kawai. Amma to ba a yi, ba a yi. Allah ya samu wani lafiya. To da haka makusanta su ana taimaka musu, ba san zakka ba fa, a'a, su kyautatawa, sadaka. Sadaka ake ba su, wal jiran da makwata. Akwai mai kuɗin da wallahi makwatansu ba su ma san kusa da kuɗi ba. Na taba jin wani nan garin yana an kira wani alhaji, ya ce shi wallahi bai san, ya ce makwacin shi da, ya ce kullun ta suke sallah, amma ya ce wallahi ba abin da ta shiga tsakani da shi, ba abin da shiga ta shiga tsakanin shi da shi. Kaga wannan kuskure ne. Makwatanka su ne suka fi kowa cancanta da kai kusa gare ka. Manzo yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana min wasiya kula da makwaci, sai ne tsammanin wai sai ko in mutun ya mutu makwaci sai bai cin gadan sa. Wallahi akwai wanda, Malam Jabir, sai ya zo ya ci abinci ya koshi har a zuwa cikin kubel abinci lahiyayye, amma makocinsa shi har ya manta rabarsa da ci abinci da biya. Wannan alama ce ta cewa imanin mutum bai kai imani ba. Haka jama'a, kowa ya ji tsoron Allah, makota ku duk iya ƙoƙari. Kuma kullun ina faɗa fa, ba dole ba sai Allah ya baka diyawa zaka yi cikin abin da Allah ya baka, gwargwadon hali kai kadan ninkin kai. Kai yanzu matsalar ka shine nama, ko kace to gidanka an yi abinci babu nama, to wani abin da za a dafa mafi da shi, ba ta naman ake ba, abin da za a dafa bai da shi. Akwai wanda taba ce min wallahi ya taba tura mata baiwar Allah makocinsa abinci, ta ita da kanta tana godiya, tace wallahi alazim malam, kwana uku, kwana uku, tace da ni da yaran ba mu samu abin da za mu ci ba, kwana uku, kwana uku ba abin da muka sa abinci dai da sunan abinci. Ce wallahi duka kwanakin nan uku gari nake tura wajen mai shago a amso bashi. Kuma irin wayannan mutane wallahi alazim suna da yawa. Kuma mijinta ya mutu ya bata da diya, kuma dukkanin su mata. To in ba Allah ya tsare ba, in ba su samu kula ba daga mu musulmai, wallahi lalacewa za su yi, kuma mu ne silar lalacewar su. Haka makota, duk wanda Allah ya ma wadata gurgurdan hali, ka dinga kula da makotan. Ko ba ɗauki abinci da hafaffe ba kai akai akai dai ka dan sayo, kana iya sayan buhun shinkafa ka raba gida 10 ka ce akai wa makotanka, wallahi Allah ya san kai. Kuma daga cikin ma hanyar zaka roki Allah biyan buƙata, wannan hanyar kai aikin alkhairi, kai tawassuli shi, kace ya Allah, kaga abin da na yi, Allah na yi ne dan yarda neman yardarka, Allah buƙata ta kaza, Allah ka biya min ita. Mun fahimta? Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu. Wannan tana wani kuma akwai wanda shi kawai fa kullun sai an ci kaji, yo an ba ci kaji ba za a ci malku ko a ci, amma wallahi akwai wanda makwaci shi ne kuma wallahi raban shi da kaza, raban shi da kaza, wannan dai kaza mashwiya soyayya ko kuma gazashiya. Allah tun sallah azumi, tun sallah. Allah ya kara mana haƙuri. Allah ya datar da mu. Irin wa'annan ne kaga in ka taimaka musu kai maka addu'a sai a ganga cikin aljanna kana ta hauhawa, saboda addu'ar bayun Allah, musamman ma mutum ne duk wanda ka ciyar fa yayin ibada sai Allah ya baka lada fa. Ka tura mutum abinci ya ci ya koshi ya zo yayi sallah, na rantsi da Allah sai Allah ya baka lada. Ka dinka riga ka ba mutum yayi sallah, wallahi sai Allah ya baka lada. Da yana wasa da aikin lada. Allah ya dace da mu. Malike cewa wa tata'akkadu fi shahri Ramadan, musamman ma ana buƙatar sadaka ta yawaita a watan azumin Ramadan. Watan azumi a dinga taimaka ma bayun Allah, suna da buƙata ƙwarai da gaske. Akwai sauran lokaci, Malam Jabir? Diwa wannan nan saboda mun ida fasali na sati mai zawa mu tashi cikin suka saura muna iya ida wannan fasalin mu tashi azumi sati mai zawa. Faslun, malai ce wani fasali, sadaqatul fitr, abin da shahi zakkar kono, zakkar kono wanda ake fitarwa idan aka yi azumin watan Ramadan ko. Malai ce wajibatun, ita zakkar kono wajibi ce, wajibi ce. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya farlanta ta bi awwali lailati Eid al-fitr, a daren farko na sallar Eid, ala ahdi al-qawlayn al-mashhurain, Akan ɗaya daga cikin zance guda biyu shahararru cewa ana fitar da ita ne a daren sallah, washe garin sallah kenan ko. Wal akharu tajib bi tulu'il fajr yawm al-eid. Wasu kuma suka ce a'a, ana fitar da ita ne, ana fitar da ita safiyar ranar Idi bayan alfijiri ya keto, daga lokacin da alfijiri ya keto a ranar Idi, ba bayan sallah ba, daga ketowar alfijiri. Wasu suka ce a'a, tun cikin daren ma, sai dai kauli mafi rinjaye tun cikin daren ma zaka iya fitar da ita. Ko kun fahimta? Wa fa'idatul khilafi, malaka cewa miye fa'idar samun saɓani cewa cikin dare ko kuma bayan alfijiri ya keto? Tazharu fi man mata ne, tana fitowa ne wajen wanda ya mutu. Wanda ya mutu ba a tashi da shi ba, sai mutun ya mutu daren sallah, washe gari sallah, shin zai fitar da zakka ko za a fitar masa da zakka? Nan ne abin da yasa wani suka ce a'a, suka ce zaka jinkirta ne sai washe garin, sai alfijiri ya keto. Sai in mutun ya mutu, duk abin da yake mallakin, abin da yake dukiyarsa ya zanna magada. Suka ce a'a, za a fitar masa da ita, babu laifi. Mafhum? Awwali da ko kuma aka aihi mutun, sai aka aihi mutun daren sallah ko kuma ana kwana biyu sallah ko rajaje ramarcin sallah, za a fitar masa zakka ko no? Kauli mafi rinjayi za a fitar masa. Bal ma malaman Shafi'a suka ce hatta wanda ke cikin ciki, jariri ma, in kaga dama za ka fitar masa, sai dai ba dole ba ne. Au aslam, ko kuma mutun ya musulunta, shi ma a wannan lokacin za a iya fitar masa. Wa nahwi zalika, da makamanci wannan. Wa yajuzu ikhrajuha qabla yawm al-eid bi yawmayn wa thalatha. Malaci ya halitta mutum ya fitar da zakkar kono gabanin sallar Idi da kwana biyu, babu laifi, mutum zai iya fitar da ita. To ko miye hikimar fitar da zakkar? Shine kurakuran da kai tsawon kwana 29 ko 30 cikin azumin Ramadana, in ka ba da zakkar kono Allah zai yafi maka gaba ɗaya, zai ta karkare wannan zulmin baki ɗaya. Wala tasqutu bi mudhi zamaniha, ba ta ficewa, ba ta sabka ta fado a ce baka fitar da ita dan lokaci ya huce. Sai a ce sai mutun ya misali, sai mutun ya manta bai fitar da zakkar kono ba sai mare da marece ranar sallah ko kuma bayan magariba sai ya tuna, sai ce shikenan, tuna da lokacin da ya wuce bai fitar da ta. A'a, zai fitar da ita, amma a matsayin zakkar kono, ba a matsayin sadaka zai bayar da ita. Za a ba shi ladar sadaka ne, ba ladar zakka ba. Amma kuma ba dan lokacin ya huce baka cewa ba zan fitar da ita ba, a'a, dole ka sai ka fitar. Mun fahimta? Masha Allah. Wala tudfa illa fi li faqirin hurrin muslim, ba a ba da ta sai da wanda ya zama to talaka, wanda bai da abincin da zai ci, abin da zai ci ran sallah ma bai da shi, shine talaka ko. Hurr kuma ya zama to da ba bawa ba, muslim kuma ya zama to musulmi. To me ake bayarwa? Wa hiya sa'un min ghalibi quti al balad, shine sa'i daga cikin abincin mutanen gari. Sa'i zai kai kilo 2 da rabi. Ala muslimin hur, duk mutum musulmi zai fitar maka zakka. Al mukallafi, wanda yake baligi, al musir, wanda yake da wadata. Idan sharadi da ka zamanto musulmi, ka balaga, kana da wadata, an nafsihi, akan ran kansa, shi ya wadata, wa amman talzamahu nafqatuhu min almuslimina, kuma ya zamanto ya wadata akan ciyarwa akan wanda ya lazimta ya ce da shi cikin musulmi. Misali, wanda suke ƙarƙashin ka, duk wanda ke ƙarƙashin ka, to in ka tashi fidda zakkar kono, to zaka fitar masa. Kai ko da dan lakwal aka maka gidanka, ko dan lakwal aka maka gidanka, dan lakwal ko aka maka gidanka, to in ka tashi fidda zakka sai ka fidda masa. Mun baita yaron ka bai maka hukun shago, tun da na ci karkashi ka, in ka tashi sai ka fidda masa zakka. Mun bayyana duk wanda ke karkashi gare ka, wanda kai ke ciyar da shi, to wajibi da zaka fitar masa. Khassa bil qarabati, ta hanyar kusanci jini, kala auladi, kamar diya, duk diyanka ko sunan da sai ka fitar masa zakka. Duk diyanka ko waye sai ka da sa'i ɗaya, sa'i kuma zai kai mudu nabai guda huɗu. Sa'i zai kai mudu nabai guda huɗu. Wa birriqi, ko kuma ta hanyar kana da bawa, ta hanyar bauta, kal abid, a ce mutum bawan ka ne, shi ma sai ka fidda masa. Shi bai fidda maka ne ko mi girman sa, shi kai zaka fidda masa. Wa bi ghairihi ma, ko kuma makamancin su, irin a ce mutum na maka hidima, ka zaujati, kuma kawar mata, mutum zai fidda matarsa ko matansa baki ɗaya. Wa khadimiha, da mai mata dan aikin ta, dan aiki da ka ɗauko yana maka wanke wanke da shara, in zaka fidda zakar kono shi ma sai ka fitar masa. Wa in kanat maliya, Koda ko ita wannan shi wannan dan aikin ko wannan matar ta kasance mawadaciya, koda matar tana da kuɗi, a ce hajiya ce, ta aje naira, tana da sefa ƙasa, to in ka tashi kai zaka fidda mata zakka. Wa qawluna ala almuslim, malace zancan mu da muka ce musulmi, ihtiraza min alkafir, saboda kiyayewa dan mu tsare ba da kafiri. Kafiri bai da zakka kono, ko ya hidda ba Allah bai so. Warraqiqi, bawa ma bai fitar zakkar kono, bawa wanda yake cikin kangi na bauta. Wal mu'siri, da wanda ke cikin halin haula, wanda bai da yau shi bai da gobe. Fa innaha la tajibu alaihim, ba ta halitta ba ta wajiba ba, ba dole ba ne. Wal mu'sir huwa alladhi la yafdulu lahu an quti yawmihi sa'un, shine wanda in aka fidda cikin abincinsa ba a samu ɗaya, ba a samu sai ɗaya cikin abun da gare shi, cikin buhunsa gaba ɗaya. In aka auna abincin gidansa ba a barin sa'i ɗaya, ba a fidda zakka, bai fidda zakka. Wala yajidu man yusallifuhu iyahu, kuma bai samu wanda zai ranta masa ba. Ashe in mutum na da hanyar samun hanya ta yayi, to zai iya cin bashi ya fitar da zakkar kono. Misali, ma'aikacin gwamnati sai ya zamanto sallah ta zo ba a yi albashi ba, kuma ga zakkar kono ko, to zaka iya cin bashi ka fitar da wannan zakkar, in an baka albashi ka biya. Amma wanda bai tunanin ya samu, bai tunanin samu, kawai sai dai abin da Allah ya kawo, bai da ta hanya da zai samu, to bai halitta ya ce zai ciyo bashi dan ya fitar da zakkar kono. Allah ya doke maka, shikenan kawai, afallahu amma salafa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafi. Na'am. Eh, aban bikin wanda zai fita, wanda yake ɗauka albashi ba kasuwanci yake ba. Idan mutum yana aiki, sai kuɗin su kai nisabi, su kai miliyan 3 da jika 825, to zai fitar da zakka. In ya tara su kai wannan, in suka taru har su kai wannan, zai fitar da zakka. In har su kai, in tarawa yayi sun shekara. Amma misali sai a ce ana biyan mutum ma'aikaci miliyan 3 da wata, in dai har bai taba tara suka taro ba, to babu zakka cikin su. Amma in ya tara su shekara ta juyo, to kawai dai shi ka ji tsoron Allah, ka fitar da haƙƙin Allah, ka ba bayan Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya dace da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.